Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Alpha Din Marshall, kashi na 37. Ya jima sosai a sashen kafin ya tafi. Ita ma ta fito ta je kicin, ta ɗauko drink da snacks, ta dawo ɗakinta ta aje kafin ta yi gado ta kwanta, don tuni dama ta fara shiri. Ta fara shirin bacci, tana kwantawa kuwa baccin ya ɗauke ta. Washe gari ƙarfe 9 aka fito da kayanta aka kai mota. Ta fito sanye cikin doguwar rigar English chiffon gown mai ɗan shara-shara, sai blue skinny jeans da ya lafi a cikin cinyoyinta. Daga saman kuwa rigar ba shara-shara ba ce. Handbag ɗin Calvin Klein ta ɗauka ƙarama a hannunta, wanda wasu abubuwan ta ke ciki, ƙafarta kuwa sanye da takalmi. Rungume Hajjo ta yi, idanuwanta na ɗan cikowa da hawaye, a hankali ta furta, "I will miss you, Hajjo." Murmushi Hajjo ta yi tana shafa kanta ta ce, "Rayuwa mai albarka Najima, ki kula da kanki, kuma kin ga kina da ciki. Muna da buri da fata akan cikin nan. Idan Allah ya sa ya zo lafiya ya ko Allah kuma ya raya mana shi." A hankali ta gyaɗa kai tana cewa, "Insha Allah, Hajjo." Fitowa suka yi tare da Hanifa suka isa sashen su da Alfa wanda ke jiranta shi ma. ‘Yan bayanai da Nasiru ya mata kafin ya ɗora da cewa ya saka mata kuɗi a akawun ɗin CPB, akawun na ƙasar da aka buɗe mata, kafin ya yi mata addu'ar fatan alkhairi suka fito jikinta duk a sanye. Ko da suka fito tare da Hanifa da Anta Amina da ta kalli da Alfa da ya fito shi ma zai fita, cikin girmama ta gaida shi tana matsawa daga kan hanyar da zai wuce ɗin. Ya amsa tare da kallonta yana cewa, "Amina, ya ummanku da dada? Ina gaida su." Za su ji, ta ce kafin suka wuce. Man Malika na bin su su ukun da mu kuwa harara tana cewa, "Tsofaffin munafukai," a cikin ranta. Suna isa mota yana zaune cikin bayan motar yana waya a natse, fuskarsa sanye da American optical goggle da ya masa wani irin kyau don gabaki ɗaya tun a nan ɗin ya koma shigarsa ta can Turai. Hango Hanna suka yi tafi a shirye cikin riga da wando na jeans, ta yi kyau sosai ita ma, fuskar ta sanye da glass ɗinta, dama tuni aka saka akwatinta a mota. Baki ya sake Hanifa ke kallonta, Anta Amina ma kusan kasa riƙe mamakin ta tai, banda Naj da ta ji wani abu ya taso mata. Ta juyo ta kalle shi ta cikin gilas ɗin motar, ta ga ko gefen da Hanna ɗin ke tahowa bai kalla ba saboda hankalinsa na kan wayar da yake, yana ɗan yi yana ɗagowa ya kalle ta cikin kasa gajiya da kallonta. Mai da kallon nata ta kuma yi kan Hanna da kayan jikinta da suka bayyanar da rayuwar Turai ga baki ɗaya a tare da ita. Allah ya sa ma Dad ya fice, da ƙila shi zai iya mata magana. Amma man Malika kamar rungume ta tai tana washe baki ta ce, "My baby, zan yi missing ɗinki. Ki kula da kanki, kar ki wahalar da kanki akan program ɗin nan. Amma ki yi ƙoƙari ki damun da abin da zan yi alfahari da ke. Allah ya sa mu samu abin da kika je yi." Da ƙasa ƙasa ta yi muryar ta yanda ba za su ji ba ta ce, "Idan kun gama kwanakin program ɗin ki bar masaukinki ki koma gidan Marshal ɗin ke ma kafin ki dawo." Gyaɗa wa mom kai ta yi tana murmushi ta ce, "I love you, mom, mun tafi sai mun dawo." Baya gefen Marshal Anta Amina suka saka Naj da ta ji kamar tafiyar ta fita a ranta, amma kuma a yanda take ji ko cewa aka yi an fasa da ita ta zauna, ba za ta zauna ɗin ba matuƙar da Hanna za a yi tafiyar.
Tana zama ya kama hannunta ya sarƙe da nashi yana ɗan kashe mata ido ɗaya har lokacin yana waya. Gaba Hanna ta shiga ba don taso ba aka tada motar suka fice daga gidansu Anta Amina. Anta Amina kam suna bin motar da ido. Ciki suka da bayan tafiyar su ɗin suka zauna falon jiki a mace saboda sun san sai wani ikon Allah ne zai hana ƙura ta biyo bayan wannan tafiya tasu da Hanna, tunda sun san Naj ɗin ita kuma kayan haushinta sun fi na kirkin yawa. Za ta tsaya fushi da basarwa Hannan ta ringa mata shishigi wanda zai iya kawo damuwa. A airport suna isa babu ɓata lokaci saboda time ya yi aka yi duk abin da za a yi suka wuce. Tiket ɗin economy class aka siya wa Hanna saɓanin shi da Naj da suke first class, saboda daman yana son sakewa da Naj ɗin yadda za ta sake masa sosai, kuma dama yana hannunsa yana cikin nata suka zo airport ɗin har suka shiga jirgin suka zauna, wanda Hanna ta yi zagi ta yi Allah ya tsine ya fi so a lissafa. Sai da asuba jirgin su ya sauka, lokacin Naj ta yi matuƙar gajiya saboda yanayi na ciki ga kuma yunwar da take damunta, duk da snacks ɗin da ta yi ta ci ba su mata maganin yunwar ta ba, abincin gaske take buƙata, shi yasa duk jikin yake a sanyaye ba wani ƙwari. Ko da suka fito zuwa wajen motar da za ta ɗauke su zuwa gida, sai sake langwaɓewa take yana riƙe da ita cikin jikinsa, duk rabin hankalinsa na kan Naj ɗin har suka shiga mota. Ko yanzu wannan ɗin ce a gaba suna baya, dukkanin farin cikin tafiyar da ta taho da shi ya ɓace ya maye da zallar baƙin ciki da takaici. Yanayin da idanuwanta ke ta gani mata suna ciki, musamman yadda Naj ɗin duk ta yi wani laushi da sunan gajiya, shi kuma sai tarairayar ta yake yana damuwa kamar wanda za ta yi naƙudar cikin ta haife masa shi yanzu. Tsaki ta ja mai ƙarfi wanda ya tunatar da Marshal tana cikin motar, ya ɗan ɗago daga shafa fuskar matar shi da yake ya kalle ta yana ɗan kallon hanyar da suka biyo kafin ya ce, "Ki faɗa wa direba inda zai kai ki, sai mu aje ki mu wuce." Ajiyar zuciya ta tana ƙoƙarin danne baƙin cikin da take ciki da ɓacin rai, buɗe baki tare da waiwaiwa ta kalle shi kafin ta kalli Naj da ke jikinsa idanuwanta ɗan rufe, hannunta na riƙe cikin nashi, ta saki yaƙen takaici ta ce, "Tunda Naj ba ta jin daɗi da gajiya tare da ita, haka ma ga ciki ta riga ta galabaita. A fara kai ku gida a samu kula da ita sai a kai ni daga baya." Bai ce komai ba dan shi ma isar su gidan ci a gaban shi saboda halin da Mrs. Alpha take ciki. Ɗan matsaninta ya yi a hankali yana cewa, "Sorry matata, mun kusa isa gida, da kaina zan baki abinci in ba baby na da momin shi abinci." Buɗe idanuwanta ta yi hankali ta zuba masa idanuwanta da suka yi laushi ta kalle shi, take tsigar jikinsa ta tashi. Ya ɗan buɗe idanuwansa a kanta yana rage murya sosai ya ce, "Za ki kashe ni ne? Idan kika sake min wannan kallon ban san abin da zan iya yi ba a cikin motar nan. Ki ajiye min kallon nan zuwa gobe, idan kin huta sai ki min shi. Ni kuma zan nuna miki ƙarfin tasirin da kallon yake da shi a kaina." Duk da jikinta mace yake sai da ta ɗan so barin jikin nasa saboda maganar da yake, yana sake ɗan matsa hannunta da wata sigar. Maida ta yi ta koma ta lafiya a jikinsa yana cewa, "Shi kenan, ba zan sake cewa komai ba." Hanna tsabar hankalinta na kansu, duk yadda ya yi ƙasa da murya sai da kunnuwanta suka jiyo mata abin da yake cewa. Ta rintsa idanuwanta tana damƙe handbag ɗinta da take kamar ta rufe direban da ke tuƙin da ita, duk da kuwa bai san ma me ke faruwa a motar ba.
Bakin motar direba ba tare da ya shigo da ita ba har bakin ƙofar shigewarsu, saboda marshal ɗin da ya ba da umarni hakan don a tafi a kai Hanna, don gani yake ita ma ba za ta rasa gajiya ba. Kayansu aka fitar, mai aikinsa namiji wanda kuma shine kuku, shine mai kula da komai na gidan bayan securities guda biyu na ofis da aka bashi, shine ɗauki kayan nasa yana masa sannu da dawowa tare da kallon Naj da ke riƙe da hannun mijinta har lokacin. Cikin girmamawa ya ce, "Welcome, madam." "Thank you," ta furta a hankali kamar mara lafiya. Password ɗin ƙofar ya saka, ƙofar falon ta buɗe, ya fara shigewa ciki. Sannan shi kuma yana bayan su janye da akwatin. Brian ya saurin nufar switch na wuta ya kunna, take ko'ina haske ya kawo. Ƙarasa rage aircon ɗin da ke ɗakin ɗin ya kunna ɗazu bayan ya gama gyara ko'ina. Tsaruwar falon da uban kayan kuɗin da ke cikinsa baya gabanta saboda yanayin da take ciki na gajiya da yunwa, duk da komai na falon da ke milk da golden sun cika idonta. Amma ba wannan time ɗin yanzu. Kai tsaye hanyar dining room ɗin ya nufa da ita, yana Brian ya kawo ruwa da kuma black tea mai zafi yanzu. Zaune da ita ya fara yi kamin ya ja kujera shi ma ya zauna kusa da ita, ya fara duba abincin da ke kan tebul ɗin, ya ga chips ne da su pasta salad, sai ƙaton cake wanda yake da daɗi. Chips ɗin ya zuba mata kaɗan da salad ɗin da ya ji red beef sausage kafin ya saka mata fork a ciki sosai. Brian ya kawo tea ɗin a farin kofi kan tire, yana tururi ya ɗauka tare da kaiwa bakinta yana cewa Brian ya ƙara ƙarfin aircon ɗin kaɗan saboda za ta ji zafi. A hankali take karɓar tea ɗin daga hannunsa tana sha tana kallonsa yanda ya kasa ba ta kofin saboda kar ta ƙone, saboda ganin kamar ba ta da ƙarfin riƙewar. Sai da ta shanye kofin tas ta ajiye kofin, yana kallon ta da ido ya tambaye ta, ya isa ko a ƙaro? Cikin jin daɗi da samun nutsuwar kasancewarsu a tare lokacin ta buɗe baki ta furta, "Thank you." Filet ɗin gabanta ya nuna da ido yana ƙoƙarin kai hannu, ta riƙe hannun da nata ta kalle shi kafin ta ido ta da idonta kamar yadda ta ga ɗabi'arsa ce ta nuna masa ɗaya kofin tea ɗin, yana cewa za ta ci, tana cewa za ta ci da kanta. Girgiza mata kai yana miƙewa tsaye ya ce, "Zan je na fara watsa ruwa ne salloli tukunna, ki lura wajen cin abincin, okay?" Kanta ya yi kissing ya juya ya bar wajen yana nufar hanyar da za ta kai shi bedroom ɗinsa bayan ya ɗan taka step biyar da suka shiga cikin wata ƙofar wanda nan ne hanyar ɗakin sa take bayan kayi 'yar tafiya. Tuɓe kayan jikinsa ya kai tsaye bayan ya shigar da akwatunan su cikin ƙaton closet ɗin kayansa da ya cinye fiye da rabin bankon gefe da ɗaya makeken ɗakin. Ya ɗauki sanyin aircon da ƙamshin turarurrukansa masu tsada da ƙarfi da suka game ɗakin. Duk kuwa bedsheet ɗin da za a sauya ƙamshinsa yake yi. Toilet ya nufa ya shiga ya fara yin brush kafin ya sakarwa kansa ruwan ɗumi yana lumshe ido suna sauka jikinsa saboda nutsuwar da suka fara ba su da warwarewar gajiyan zama. Ya jima sosai kafin ya fito ya baro toilet ɗin da ƙamshin shower gel ɗinsa wanda jikinsa ma ke fitarwa. Kai tsaye ƙofa ya nufa ya fito saboda sanin zuwa yanzu ta isa gama cin abinci, don haka ko da ya isa falon a zaune ya ganta kan kujera, ta baro dining ɗin ya nufo ta. Ta zuba mashi idanuwa ganin daga shi sai towel iya ƙugu jikinsa da sauran ruwan wankan da ya Yana ƙarasowa hannu ya miƙa mata yana cewa, "Za mu iya?" Cire hannunta ta yi ta kama nashi ɗin ya miƙar da ita. Bai tsaya komai ba ya ɗauke ta gaba ɗaya suka nufi ɗakin shi. Bai dire ta ko'ina ba sai tsakiyar ɗakin yana zare mata kaya ya ɗauko towel ya miƙa mata ta ɗaura tana ƙarasa cire sauran kayanta ta nufa toilet ɗin da ya nuna mata da ido ta shige tare da rufewa. Sabon brush ta fasa cikin sabbin brushes ɗin da su shampoos ɗin masu tsada da su shaving cream da stick masu kayan wanka da dai masu kyau da tsada ga su nan a jere a makekin toilet ɗin. Ta yi brush ta tattara gashinta ta ɗaure tare da zaro hular wanka ta leda ta sanya ta sakarwa kanta ruwan zafi ita ma tana lumshe ido. Natsuwarta na ƙarasa dawowa ta ci abinci ta yi wanka sallah kawai za ta rage mata. Ko da ta fito ya gama sallolinsa baya ɗakin ya fice zuwa dining inda ya sha tea mai zafi da abinci ya dawo ɗakin daidai gama sallolinta da addu'a ta miƙe tsaye ya ƙaraso yana kallon yadda cikinta ya ɗan taso kaɗan cikin doguwar rigar robar da ke jikinta mara nauyi ko kaɗan. Ya janyo ta jikinsa yana taya ta ƙarasa zare hijab ɗin da ta yi sallah yana miƙa mata kofin ruwan da ya shigo mata da su ta karɓa ta sha kaɗan ta miƙa masa ya ajiye kan tebul ɗin da ke tare da kujerar ɗakin. Ya ja ta suka ƙarasa bakin gado ya yi mata tattausan bargon da take kan gadon yana cewa ta kwanta da ido. Haihuwa tsakiyar gadon ta yi kafin shi ma ya hau yana rufe musu rabin jikinsu tare da kai hannu gefen gadon. Ya kashe musu hasken ɗakin bai jima ba yana shafa cikinta bacci ya awon gaba da ita kafin shi ma baccin ya sace shi. Bacci mai nauyi suka yi sai yamma suka farka lokacin har ƙarfe 5 ɗin yamma. Can ta ɗan gota shi ne ya fara tashi ya nufi toilet ya sake yin wanka. Jikinsa ya sake sakewa da kyau kafin ya fito ya shirya cikin riga da wando tirikwata. Farare tas da suka yi matuƙar ƙarawa farar fatarsa kyau da fitowar hutu. Wayarsa ya ɗauko ya maida layukansa na ƙasar tare da kunnawa lokacin ta tashi ya ta shiga toilet wanka ita ma. Bayan fitowarta daga bayin kallonta ya yi daga ƙasanta zuwa sama fararen cinyoyinta da ke bayyane saboda ƙarancin towel ɗin da ke jikinta. Ya ji tana neman kunce masa notukan saiti ya kira ta da hannunsa ɗaya yana sake kallon cinyoyin nata tana tahowa. Ko da ta iso wajensa janyo ta ya yi kan cinyarsa cikin kunnenta ya raɗa mata, "Ki saka kayan da za ki bar min wa'yannan a buɗe." Ya ƙarasa faɗa yana nuna cinyoyin. Kallonsa ta yi ya kashe mata ido yana cewa yes da ido. Miƙewa ta yi fuskar ta na bayyanar da murmushin da ta kasa riƙewa ta nufi gaban miro ta shafa mayukanta da ta gani a gaban miro ɗin ta fitar da turaren humra mai sanyi da tsananin ƙamshi ta shafa tare da tsayawa gaban closet ɗin tana tunanin maganarsa akan abin da za ta saka masa nan. Duba kayanta ta kaf ta ga babu ma wani abin kirki da Hanifa ta saka mata a kayan sai jallabiyoyi guda biyar saura duk jeans ne da blouse sai siket su ne kawai abin arziki bayan su baki ɗaya kayan bacci ne na rashin mutunci. Waɗanda ba ta ma sa ina Hanifan ta siyo su ba har ta sako mata ba tare da ta sani ba. Jin ta yi bata wani damu da ta ɗauki wani firisir short gown purple ta saka bayan ta saka brazier mai taushi da ta lafiye jikinta. Rigar iyakacinta rabin cinyoyinta da ke ta ji kunyar kanta na neman kama ta ta daure ta bar rigar ta nufi inda ya aje mata ta wayar. Bayan ya saka mata wani layin ta ɗauka tana sake kallon kanta a miro ɗin tana jin shakkar fita a hakan.
Don tuni ya fice daga ɗakin, amma yunwar da take ji dole zai sa ta fita ɗakin. Da wayar ta hannu ta fito falon, ƙamshin humra mai tsananin ƙamshi na amaryar KB Global Enterprises wanda ummanta ta karɓo mata, saboda haɗi na musamman ne, umman ba ta da kayan haɗin irin humra, shi yasa ta siyo mata a wajen amaryar KB Global Enterprise. Ƙamshin ne ke tashi a jikinta a hankali. Waya yake yi da Joe, amma fitowarta ya sa ya shiru yana sauraron Hajja kawai, saboda hankalinsa ya bar wajen Hajjan kuma. Rigar jikinta yake wa wani irin kallo yana cewa, "Ƙawar Hanifa za ta kashe ni." Ƙarasowa ta yi ga ta gane da Joe yake wayar, ta karɓi wayar cikin farin cikinta da ya bayyana kan fuskarta da ke sakin murmushi cikin kewar Hajjan ta ce, "Hajja, ina wuni?" Ta ce, "Lafiya ƙalau na Juma, ya kike, ya gajiyar hanya, ya jikinki kuma?" Ta ce, "Lafiya ƙalau Hajiya, ya su da Alfa? Ina Hanifa?" Karɓar waya Hanifa da ke kusa da Hajjan ta yi suna breakfast, ta miƙe ta bar wajen Hajjan tana faɗa mata wata maganar da ta sanya ta satar kallonsa, ita ma tana ɗan barin inda yake ɗin, saboda Hanifa za ta iya zancen da zai sa ta ji kunya ko kuma ta janyo mata aiki. Sun jima suna wayar har ya gaji ya matso inda take kwantar da kansa yana shaƙar ƙamshin humrarta da ta shafe ko'ina. Sai sake kashe masa jiki take. Ko da ta gama wayar sallar magariba ya ja su suka yi tare kafin suka fito suka ci abinci da Brian ya gama dafawa, suka koma sallar isha'i tukunna ya sa ta ta yi brush ta kwanta, shi kuma ya janyo laptop don akwai aikin da zai duba. Sai dare sosai kafin ya gama ya kashe komai ya nufi toilet ya brush da alwala, ya zo ya saka night suit ya haye gadon tare da shigewa bargon ya shige jikinta. Washe gari ƙarfe 9 na safe shirin fita cikin uniform ɗinsa na aiki da suka yi masa kyau matuƙa, ƙaƙƙarfan jikinsa ya bayyana a cikinsu, banda cika mata ido da kwarjini babu abin da yake yi, har sai da ya gane irin kallon da take masa ya janyo ta jikinsa lokacin zai fita ya kama bakinta ya mata kiss da kyau kafin ya sake ta a hankali ya furta, "I love you Najima." Ɗagowa ta da sauri ta kalle shi, kalmar na samun tarbar farin ciki a cikin zuciyarta har bata san lokacin da hannunta da ke cikin nasa ba ta sake ƙanƙame shi. Ya kalla hannun yana saka mata murmushi ya ce, "Ki kula kin ji?" Kai ta gyaɗa mishi tana zare hannunta. Ya nufi ƙofa ya fice yana sake sako mata kiss ta bakin shi. Tana jin tashin lafiyayyar motarsa da ko kukan injin baka ji. Ta ɗauki ajiyar zuciya tare da juya ta koma bedroom ɗin. Ta fara gyarawa, ta ɗauko sweeper ta ƙarasa gyaran, ta yi mopping, ta kunna aircon da suka kashe da safen da sauran ɗakunan gidan guda biyu da falo da sauran duka. Brian tun safe ya shigo ya aikinsu, ya yi musu breakfast kafin ya wuce. Don haka ƙaramar rigar baccin da ke jikinta ta zare kafin ta shige toilet ta yi wanka, tana fitowa ta shafa abin da za ta shafa na kayan ƙamshi. Da su mai ta saka jeans blue da farar Fendi sleeve sai sallah. Ya dawo falo ta zauna tana waya da su Anti Amina da ummanta har da Dada, sai da aka bata ta mata tsiyar, sai dai kawai ta yi murmushi saboda yanzu kewarsu take, ba za ta jawo shin maganganun na Dada ba. Ƙarshe Anti Amina aka bar wa wayar ta zauna ta yi mata bayanin da ke ta cin zuciyarta akan zuwan Hanna. Don haka ta ɗora ta akan hanyoyin da dama don ta hana wa Hanna da koma wace dama akan mijinta, tunda babu abin da ya saura.
Bayan su da Hanifa ta kuma waya, sun jima suna yi kafin ta kira Sara ita ma da ƙarshe ta kira Dattijo da daɗin duniya ya ishe shi. Yau na na gidan mijinta a zaune. Har bayan magariba bai dawo ba shi kam, da haka sai ta ji kaɗaici da kewa, kuma ta kasa cin abinci. Abincin daren ma saboda wata vegetable rice da egg ne a ciki Brian ya yi, ita kuma ta ji ba ta son ta. Don haka cake da milk kawai ta sha, ta yi wanka, ta saka rigar baccinta ƙarama. Tana idar da sallar isha'i yana dawowa, da yake ta kulle ƙofar daga ciki bayan tafiyar Brian. Yana danna doorbell ta taso ta fito bayan ta ajiye hijab ɗinta. Tana buɗewa ya kalle ta yana yaba kayan jikinta. Ya shigo ya tura ƙofar ta rufe yana rungumo ta ta baya. Kafin ya yi magana a hankali ta furta sannu da dawowa. Lumshe fararen idanuwansa ya yi kan cikinta ya amsa da murya can ƙasa kafin ya ce, "Kin ci abinci?" Girgiza masa kai tana cewa, "Ba na son abincin da ya dafa, idan ji nake kamar zan yi amai." Bayan tafiyar Biryani yana danna doorbell ta ji nake kamar zan yi amai. Jiyo da ita yana kallon cikinta ya ce, "Yanzu kina nufin baki ci komai ba?" Ta ce, "Na ci kek." Ajiyar zuciya ɗan sauƙi yana kama hannunta suka nufi bedroom yana cewa, "Bari na wanka mu je na kai ki ki ci abinci." Wanka ya shirya cikin black H&M riga da wando, ya taya ta ta shirya ita ma cikin riga da skirt peach white, sai ƙaramin scarf da shi ne ma da kansa ya ɗaura mata a kai. Suka fito hannunsa riƙe da nata ya buɗe mata gaban motar ta shiga, ya zagaya ya shiga ya tada motar. Security ya buɗe masa suka fice. Wani babban five star wajen cin abinci suka isa inda suka nufi can sama VIP. A nan ya mata odar abinci kala-kala da su snacks. Ai kuwa kusan duk abin da aka kawo ta ɗanci ta ƙoshi sosai suka fito. Bayan ya biya shi ma ya ci abincin ya ƙoshi suka kamo hanyar gida. Suna dawowa wanka ta soyi, amma tun a mota ganin irin kallon da yake mata da yadda yake kissing hannunta akai-akai, dama ta san zai yi wuya wani abun bai biyo baya ba. Don kuwa tun a falo suna shigowa ya janyo ta jikinsa ya fara aika mata da saƙonni sosai. Wannan karin Najima ta ba shi haɗin kai 100%, inda hakan ya faranta mai rai sosai. Sai da suka kammala ta suka yi wanka ta saka kayan bacci ta kwanta bacci take ɗauke ta saboda kasala da gajiya. Don kuwa duk lokacin da suka kasance tare da juna ita wannan gajiyar sai ta zo mata, saboda ba ƙaramar dauriya take da yanayinsa na zama cikakken lafiyayyen namiji ba. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Muna godiya sosai da sosai da addu'o'i da fatan alkhairi akan baby. Na gode, na gode. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.